Idan ka ji wasu mutane da ba su san shirin da muka yi ba, wai mutum sai ya zauna, ya san ya ci amanar al'umma, ya yi alkawari ya karya, ya ba wa kansa sarauta ta ci kai kaɗai. Kuma a haka iyayen ƙasa dattawa an zage su, an musu muzurai. Gidajen da suke ciki a ciki ma ana barazana ga gidajen, ana cewa sai sun biya kuɗi. Kuma a haka mutum wai ya yi tunanin da shi da ɗan takararsa wai a zauna a yi tunanin wai za mu shiga ɗaki wai mu rubuta abin da muke so mu fito. Duk wanda ya wannan magana, idan akwai gidan turun warkar da mahaukata, ku kai su turu ku ɗaure su. Ku kai su, saboda tabbas ya tabbata wanda ya wannan magana bayi da hankali, ya jahilci wayewan mutane, ya jahilci sanin dokar mutane, ya jahilci planning and strategy na mutane, ya jahilci sanin technology mutane. Shi yasa wannan yasa za mu fitar muku da tsari, za a ci gaba da wayar da kai. Duk jihar Gombe, idan lokacin kamfen ya zo shi, za a wayar da kai. Ba mutum ɗaya da ya isa ya rubuta abin da ba shi aka zaɓa ba. Babu wanda ya isa ya jirkita abin da aka zaɓa, babu shi. Wanda zai iya yin wannan shine mala'ika, kuma mala'ika ba zai yi ba. Amma ɗan adam babu wanda ya isa da izinin Allah. Mutumin ba a haife shi ba. Don haka in siyasa za ka yi ko ku yi, shine ku fita ku ba wa mutane haƙuri, ku ce kun ci amanarsu, amma yanzu a yafe cin amanar da aka yi. Kun karya alkawari, amma yanzu za ku gyara, ku ga za su yafe ko ba za su yafe ba. Sannan 'yan kwangila da aka talautar da su, shi yasa babu bala'i a mulki da ya kai mai mulki ya zama wai shine ɗan kwangila kuma shine mai mulki. Shine zai yi tsara budget, shi zai kai budget, shi zai zo ya yi approving budget, shi zai ba da kwangila, shi zai sa yaransa su yi, shi zai faɗi ina za a sayi kayan kwangilar, abin da za a gina za a yi. Haba, wane irin kashe mu raba ne haka? Wane irin kashe mu raba ne wannan tunanin? A cikin jiha an talautar da mutane, babu wani wanda ke jin daɗi. Ɗan kasuwa ba a buɗa mar ya kasuwanci ba.